Rubuta wa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari buɗaɗɗiyar wasiƙa. Rasha ta gindaya sharuɗan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a sashenmu na labarai, inda za mu kawo muku takaitattun labaran mako. Sunana Fatima Shehu Ado. Ga labaran kamar haka. Fitaccen ɗan bindigar nan da ya addabi yankunan arewa maso yammacin Najeriya, Bello Turji, ya ce tausayin talakawa da jami'an tsaro suke kashewa ne ya sa shi rubuta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wasiƙar neman sulhu. Turji ya bayyana cewa akwai wasu mayanka guda biyu da ake yanka mutane a yankin da yake, kuma 'yan uwansa ake yankawa a irin waɗannan mahauta aƙalla guda biyu. Ya zargi gwamnati da yaudarar 'yan bindiga tana sa jami'an tsaro su kashe su bayan ta sa sun lallashi juna sun miƙa mata makamansu da sunan zaman lafiya. Mun fara ɗaukar 'yan uwanmu suna ba da makamai ana zaunawa lafiya, amma gwamnatin daga baya ta juya mana baya ta sa suka yi ta kashe mu, in ji Turji, wanda ya fitini jihohin Zamfara da Sokoto da maƙwabtansu. Amma a cewarsa duk da haka suna jiran ganin matakin da gwamnati za ta ɗauka, duk da cewa alƙawuran da ta yi musu amma ta karya. Ai ba za su irgu ba, idan na fara ƙirga maka su yanzu sai ka ce inna lillahi. Ya ce idan gwamnati ta yi sulhu da su, a shirye suke su cika alƙawarin da suka ɗauka idan har ita ma ta cika nata ɓangaren alƙawarin. Ɗan bindigar ya bayyana cewa abin da suke so daga gwamnati shine ta ɗauki mataki a kan 'yan sa-kai waɗanda suke zargi da cin zalin Fulani da kuma yi musu kisan gilla. Gwamnan jihar Yobe kuma shugaban kwamitin riƙo da tsare-tsaren babban taron jam'iyyar APC, Mai Mala Buni, ya yi ganawar sirri a cikin dare da mambobin kwamitin jim kaɗan bayan dawowarsa Najeriya. Buni ya bayyana cewa kwamitin na gab da kammala shirye-shiryen babban taron jam'iyyar da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa 26 ga watan Maris. Buni ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da manema labarai a Abuja a daren ranar Alhamis, lokacin da Gwamna Abubakar Sani Bello na jihar Neja da gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da wasu 'yan jam'iyyar suka kai masa ziyarar goyon baya. Gwamna Sani Bello ya zama muƙaddashin shugaban APC bayan Buni ya yi tafiya zuwa ƙasar waje na tsawon kwanaki 17 domin ganin likita. Lamarin da ya haifar da sato sakatsi game da matsayin Buni a jam'iyyar, wasu na cewa korar shi aka yi, wasu kuma na cewa ya miƙa wa Gwamna Bello ragama a matsayin muƙaddashi. Gabanin dawowar Buni a ranar Alhamis, aka fitar da wata takarda da Gwamna Bello da sauran mambobin kwamitin babban taron suka sanya hannu cewa sun dakatar da Sanata Akpanudoedehe saboda rashin iya kamun ludayinsa. Daga ƙarshe mambobin kwamitin riƙon sun yi wata ganawar sirri wanda ba su bar manema labarai sun shigo ko sanin abin da suka tattauna ba. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sadarwa na zamani www.arabhausatv.com. Ku dakace mu.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوثا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma sai rahotonmu na wasanni. Ba Barcelona ta doke Galatasaray da ci 2-1 a wasa na biyu a zagaye na biyu Europa League da suka kara ranar Alhamis. Galatasaray ta fara cin ƙwallo ta hannun Marcao a minti na 28 da fara tamaula, daga baya Barcelona ta farke ta hannun Pedro Gonzalez Lopez. Daga baya ne Pierre-Emerick Aubameyang ya ƙara na biyu kuma na bakwai da ya ci wa Barcelona a wasa na 10 da ya buga mata. Barcelona ta kai kwata fainal kenan da cin ƙwallo 2-1 gida da waje. Barcelona ba za ta je Turkiyya tare da Ansu Fati da Sergi Roberto da kuma Samuel Umtiti ba. Haka kuma Dani Alves ba zai yi wasan ba bayan da ba a yi masa rajistar buga gasar ba. Ƙarfe 4:10 agogon Saudiyya, ƙarfe 1:10 agogon GMT da Ghana. Daga ƙasashen waje kuwa, Shugaba Putin ya ce yana son su zauna gaba da gaba da takwaransa na Ukraine a yarjejeniyar. Turkiyya ta bayyana sharuɗan da Rasha ta gindaya domin kawo ƙarshen yaƙin da ta ƙaddamar na mamayar Ukraine, inda wasu ke da sauƙi wasu kuma masu wuya ne ga maƙwabciyar tata. Wannan ya biyo bayan tattaunawar da aka yi ne ta waya tsakanin Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya da takwaransa na Rasha Vladimir Putin. Buƙatun na Rasha dai sun kasu gida biyu, inda huɗu na farko waɗanda ba masu wuya ba ne ga Ukraine ta cimma suka haɗa da cewa tilas Ukraine ta zama ƙasa 'yar ba ruwanmu a lamarin da ya danganci ƙasashen yamma da Rasha, kuma kada ta taɓa zama 'yar ƙungiyar NATO, waɗanda tuntuni dama shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya bayar da kai akan wannan. Ukraine dai ta tafka asara a wannan yaƙi a cikin 'yan makonnin da suka gabata, kuma sake ginin garuruwa da biranen da Rasha ta ɓarnata zai ɗauki lokaci mai tsawo. Haka kuma sake samar da mazauni ga miliyoyin 'yan gudun hijirar da suka tsere daga gidajensu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran mako, amma kafin nan ga zancen hikimar mu a yau, rubbama kana sukutu jawaban, shiru ma amsa ce.